Abu na biyu, kun fa manta da Karibu. Ni fa ina fa gaya muku fa akwai fa Karibu fa. Na ga fa ba ku fa ɗauki magana nan da muhimmanci ba. Karibu fa sharrin fa da ke hannunsa kusan fa ya fa dama na wayannan. Na ga kuna ta fa kau da kai a kansa. Majalisan shura kuna fa kau da kai fa akan Karibu fa. Karibu fa gashin annabi ne fa a hannunsa fa. Karibu fa gashin annabi ne a hannunsa. Na ga fa ba ku ɗaukan maganan nan da muhimmanci fa. Maganan nan fa ya kamata fa ku ɗauke ta da muhimmanci. Karibu fa cikakken gashin annabi ne a cikin kwalba a hannunsa. Mu fa ba mu yadda akan cewa gashin annabi ba ne. Dan annabin nan annabin mu ne, ba annabin Karibu ba ne shi shi kadai. Saboda haka ya kamata a nemo Karibu. Wannan magana fa ba fa karamar magana bace. Magana ake akan gashin annabi. Duk abin da ya shafi jikin annabi na da albarka. Yana da albarka. Wani ya sha fitsarin annabi, wata ta sha fitsarin annabi, jini wato ainihin wuta ta haramta a gare ta. To kenan ashe wannan gashi da ke hannun Karibu ya fito mana da littafi a tarihance, ya gwada mana ta ina ya samu wannan gashin. Duk shehunan da suka zauna a Afirka babu wanda ya taɓa samun gashin sai shi. Duk shehunan Najeriya ba mai gashin annabi a hannunsa sai Karibu. Wannan fa ba fa maganan wasa ba ne ba fa. Kwamitin shura, Karibu fa da gashin annabi a hannunsa. Karibu fa da gashin annabi, ya kamata fa maganan nan fa a fa ɗauke ta da muhimmanci fa, ba fa maganan wasa ba ne ba fa. Maganan fa annabi fa ake yi fa. Maganan annabi ake yi. Maganan annabi ake yi. Ka tuna a baya lokacin da muka ce kar su yi ƙarya wa annabi, takalmin annabi babu inda annabi ya ce takalminsa yafi ɗan adam. A lokacin suka tashi suka yi ca har kotu sai da muka je da su akan wannan. To ka tuna yanzu wanda ya bayyana ya ce ga gashin annabi a hannunsa miraran, shi wani kotu aka kai shi? Magana fa ake akan gashin annabi yake hannun Karibu ɗan Najeriya baki. Wani irin mataki ya kamata ku ɗauka akan wannan? Kwamitin shura, magana fa ake akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ake magana akan annabi Muhammad ba maganan wasa ba ne. Ga abin da mai Ashifa yake fada bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu muna kira da babban murya. Karibu yana ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata kwamitin shura ta gayyace shi ya zo mana. Muna zargin sa ne akan abu biyu. Abu na farko, gashin da ke cikin kwalba wanda yake gwada wa mutane har ya ware ranan wanke wannan gashi, ya zo ya gwada mana inda gashin ya zamo na annabi saboda mu samu kwanciyar hankali. In gashin nan na annabi ne, to wallahi tafi ƙarfin Karibu ya riƙe wannan gashin shi kaɗai a Afirka. Kamata yayi tunda yanzu an karɓi jagoranci na mene, na ɗariƙan Ƙadiriyya ɗin a hannunsa, ba shine shugaban ba. Kuma ai 'yan Najeriya dukkaninmu ba ƴan ba Ƙadirawa ba ne. A cikin mu akwai ahlus sunna, a ahlus sunna ma akwai 'yan izala. A cikin 'yan izalan akwai na Jos, akwai na mene, akwai na Kaduna. Kowa na da haƙƙi akan gashin nan. Saboda haka gwamnatin jihar Kano ta masa tsiye, idan ya tabbata gashin nan gashin annabi ne a hannunsa, to a karɓi gashin nan aji a gidan tarihi na Kano. Ya zamana mutane su san cewa lalle gashi ne da aka mallaka wa jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta karɓa. Wannan bayanin ba fa maganan wasa ba ne, magana ake akan gashin kan annabinmu. Gashin kan annabinmu. 'Yan Kano suna da mene, suna da haƙƙi. 'Yan Maiduguri suna da haƙƙi. Yarbawa suna da haƙƙi musulmai. Igala suna da haƙƙi musulmai. Inyamurai musulmai suna da haƙƙi a Najeriya akan wannan gashi. Yawa. Mutanen Nasarawa State, Domawa suna da haƙƙi. Bankalawa suna da haƙƙi. Badarawa suna da haƙƙi. Sakkwatawa suna da haƙƙi. Kowa na da haƙƙi akan wannan gashi. Muna bayani ne akan gashin annabinmu ke hannun Karibu. Gwamnatin jihar Kano, kwamitin shura, ki gayyato Karibu yayi mana bayani ta ina ya samo wannan gashin. Ta ina ya samo wannan gashin? Ta ina ya samo wannan gashi? Wai gashin nan a ina ya samu? Wai waye bashi wannan gashin ne kan? Wai waye bashi wannan gashin? Saboda haka idan ya tabbata gashin da na annabi ne, to gwamna Abba Gida Gida ka karɓi wannan gashi ka ajiye shi ta hanyar da al'umman musulmin Najeriya da su tabbatar da gashin annabin sa nan a jihar Kano, ba hannun dan 419 wanda zai koma ya gware mata rana yana neman kuɗi da ita ba, yana neman kuɗi da wannan gashi ba. Ka ji abu na farko? Saboda haka ni fa ina magana akan gashin nan.
Gashin nan fa ba fa maganan wasa ba ne. Akwai fa gashin annabinmu a hannun Karibu. Na ga ba ku ɗauki maganar nan da muhimmanci ba. Maganar nan kuna mai da ita kamar maganar wasa ne. Magana muke akan gashin annabinmu yana hannun Karibu a jihar Kano. Gashin annabinmu na hannun Karibu, ya ce gashin annabi ne. A kira shi ya mana bayani ta ina ya samo wannan gashi. Saboda haka tsuguna bata kare ba a jihar Kano. Tsuguna bata kare ba a jihar Kano. A nemo shi yayi mana bayanin gashin annabinmu ta ina ya samo, a ina ya je ya samo, ta aka ya zamo ya shigo hannunsa. Yaya aka yi ya ware rana na wanke wannan gashin? A inda ya samo, me yasa ba a taba ware rana domin wanke gashin ba? Ya zo ya mana bayani. Kwamitin shura, Gwamna Abba Gida Gida, wannan magana fa ba fa karamar magana bace. Magana muke akan gashin annabinmu. Magana fa muke akan gashin annabinmu. A fa tashi a kare mana hakkin gashin annabinmu. A karɓo mana gashin annabinmu. Dan kuwa shi ba annabin ƴan Kadiriya ba ne su su kaɗai ba. Ba annabi ne na sufaye su su kaɗai ba. Ya fito ya mana bayani idan kuma yana nufin gashin annabin sufaye ne wanda idan aka ga raƙumi shi aka gani, kaga daga nan shikenan sai mu cire hannunmu, mun san gashin annabin sufaye ne, tunda shi annabin sufaye idan an ga raƙumi shi aka gani. Amma mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, mu annabin mu wanda yake khatamun nabiyina wa imamul mursalina, babu shakka shi idan ka ga raƙumi ba shi ka gani ba. Shi dole sai idan ka gan shi tukunna shine ka gani. Wannan magana ba karamar magana bace ba. Ba karamar magana bace ba. Kwamitin shura, ku nemo Karibu. Ku nemo Karibu ya mana bayanin wannan gashi. Ku nemo shi ya mana bayani ta ina gashin da ya zama na annabi. Ku nemo shi. Wannan shine abin da zai zartar mana da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, kuma zai kawo zaman lafiya a jihar Kano. Wannan kenan. Abu na biyu, ƙarƙashin Karibu. Karibu akwai wata marke a hannunsa. Akwai wani marke ne niƙaƙƙen marke, wani lankwashashe. Ya raya wannan marken na annabi Adam ne. Kenan ashe idan ta tabbata wannan marken marke ne da ke hannun Karibu na annabi Adam ne, to na rantse da Allah Karibu shi kaɗai ba za mu yadda ya riƙe wannan marke ba. Dan kuwa in kowa ya yafe hakkinsa, ni fa ban yafe ba. Kuma zan buɗe waya dan Allah da ƴan ɗariƙa da ahlus sunna da ƴan izala da koma wane ne, dan Allah zan buɗe namban waya. Dan Allah idan ka yadda marken da ke hannun Karibu na annabi Adam kakanmu ne, ka yadda a bar wa Karibu, dan Allah to mun yadda a bar masa ya je ya gaje shi. Yawa. Amma idan baka yadda ba, dan Allah ka ce kai ma wannan marke baka yadda ba, a kira Karibu a masa tsiye wannan marke a kakkasa ta, kowa a bashi rabonsa. Dan kuwa ba nashi ba ne shi kadai. Ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne. Wannan marke da malam Karibu ya fito da shi ya ce menene? Yace sanda ne na annabi Adam. In dai ta tabbata sanda ne na annabi Adam, to tafi ƙarfin Karibu ya riƙe shi kadai, dan ko muna da haƙƙi. Kai wannan fa ba fa musulmai ne su kadai ba, arna da musulmai suna da haƙƙi akan sandan nan, saboda annabi Adam shi baban kowa ne. Baban kowa ne. Kai har ya ajuju wa Majuju da za su bayyana suna da haƙƙi akan wannan sanda, saboda su ma ƴaƴa ne na annabi Adam. Yawa. Saboda haka wayannan abubuwa guda biyu tsuguna bata ƙare ba a jihar Kano. Yanzu malamai biyu muke jira a kira su su zo su kare kansu. Mutum na farko ya zagi Allah a jihar Kano, ya ce Allah bai da tausayi. Mu kuma abin da muka sani shine Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce arrahmanir rahim. Allah mai rahama ne, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. To a kira shi ya zo ya meni, ya mana bayani ta ina Allah ya zamo bai da tausayi, ta ina kuma Allah ya ce bai da tausayi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya kira manzo Allah da suna raƙumi. Mu kuma mun sani a musulunci Allah bai yadda ma ka ce annabi babanka ba ne, sai dai maka tokaciya ya hana ka. Ka ce annabi babanka ne, Allah ya hana. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. To ta ina kai a matsayinka na mutum ba a yadda ka ce annabi babanka ba ne, Qur'ani ya hana, kuma wani ya zo ya ce mana annabi muraqumi ne kuma mu yadda, kuma izuwa yanzu a ce ba a gayyace shi ba, izuwa yanzu ba a shirya ranan zama da shi ba. A ɗauki wannan abun da muhimmanci. Abu na biyu, abu na uku kai shine Malam Karibu, Malam Karibu na Kadiriya, Malam Karibu na Kadiriya akwai gashin annabi a hannunsa. Muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano, Malam Alhaji Abba Kabir gida gida, Injiniya Abba Kabir gida gida, yadda kai iya bakin ƙoƙarinka ka fito ka gwada wa duniya kai ba gwamnan 'yan ɗariƙa ba ne, kai gwamna ne wanda kake ƙoƙarin gaskiya ta fito, sannan kuma ka yi hukunci da adalci iya abin da Allah ya haska maka. To alhamdulillahi, ka fito ka sa kwamitin shura su taho mana da Karibu ya zo ya mana bayani wannan gashi da ke hannunsa, wai ta ina ya samo shi, kuma ta ina gashin ya zama na annabi. Ya buɗe littattafai ya karanta inda gashin ya zama na annabi. Idan ya tabbata gashin nan annabi ne, kai ma masoyin annabi ne, kai ne jagora a jihar mene, a jihar Kano, kai ne duk wani ɗan siyasa da ɗan kasuwa a ƙarƙashin ka yake. Jagorancin jihar Kano da malaman da jahilan da ƴan jagaliyan dukkaninsu Allah ya mika a hannunka. To wannan fa ya fi ƙarfinsa a karɓo wannan gashi a ajiye ta a gidan gwamnati ko a kai ta gidan ajiya, ta hanyar da al'umma za su san akwai gashin annabinsu a ina, a gidan ajiya inda aka tanada shi, saboda kada abin ya zamo gado a hannun wani. Abu na gaba, Karibu akwai wata marke a hannunsa, ya ce wannan marke na annabi Adam ne, kuma sanda ne na annabi Adam wanda da shi ya sauko nan gidan duniya, ina tsammanin a yadda yake faɗa. To in dai wannan marke ya tabbata na annabi Adam ne, to dan Allah muna kira da babban murya. Gwamna Abba Kabir gida gida, Allah ya saka maka da alkhairi, yadda ka kira malaman shura suka zo suka ka wakkala musu wannan al'amari, suka zo suka zauna tare da Malam Lawan yayi bayani bisa abin da ya fahimta na ilimi da abin da ya karanta. To da Allah a gayyaci Malam Karibu ya zo ya mana bayanin marken da ke hannunsa na Annabi Adam. Wallahi tallahi tafi ƙarfin sa, ba hakkin sa ba ne shi shi kadai. Saboda haka mu muna da haƙƙi a kasa wannan marke ko a ya gangana masa ko a bashi. Dan mu muna buƙatar mu ajiye namu a gida. In dai ya tabbata na Annabi Adam ne, to muna buƙatar a ba mu namu. Kuma yanzu za mu buɗe waya dan Allah, duk wanda yake da buƙatan a bashi kasansa daga cikin wannan marke ya fito ya yi bayanin kasansa, bai yadda ba. Saboda haka a nemo Karibu ya zo da wannan marke a kasa a rarraba ta, Yarbawa a ba su nasu cikin musulmai, Igala a ba su nasu, wato ainihin Inyamurai a ba su nasu, yawa mutanenmu na Maiduguri a ba su nasu, Fulani a yaga musu nasu, Sakkwatawa a yaga musu nasu, mu ma a nan Bauchi a yaga mana nama, kowa aka cancana masa a bashi kasansa. Dan ko wallahi tallahi ba naka ba ne kai kadai, mu ba mu yadda ba mu kasan mu. Yawa idan ta tabbata wannan sanda kuma ba na annabi Adam ba ne, to a hukunta ka kai ƙarya wa kakanmu, kuma annabi ne. Yin ƙarya wa annabi kuma hukuncinsa mai Ashifa ya faɗa. Duk wanda ya ƙarya wa annabi da gangan hukuncinsa hukunta shi. Haka mai Ashifa ya faɗa da tarihi hukukin Mustafa. Saboda haka ya ƴan uwa, wayannan mutane Allah madaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya sa mu wange lafiya. Alhamdulillah, ga wani bawan Allah ya kira, bari mu amsa kiransa. Yanzu mu za mu buɗe waya, zan sa namba insha Allah ta'ala. So saboda haka namba dai da jiya aka yi kira akai mai 070 39 88 33 17. So da Allah duk wanda yake da ƙarin bayani zai iya kira akan wannan namba insha Allah ta'ala, dan mu ji wannan sanda ka amince ko baka amince ba. Ga mutum na farko, bari mu ɗaga shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke tare da mu?
Sunana Safiyanu Abubakar daga Kwantagora ta jihar Neja.
Malam Safiyanu Abubakar daga Kwantagora na jihar Neja. Ka ji abin da muka tattauna akai?
Na'am, na ji abin da aka tattauna.
To, kana da tsokaci ko ƙarin bayani, ko kuma wannan sanda ka amince a barwa Karibu ya ci gaba da riƙe sandan kakanmu?
A'a, ba aminta da zaɓen mai wannan sanda ba, saboda ko mu nan yankin namu akwai Kambarawa, akwai Dakkarawa, akwai Dukkawa, akwai Basawa, duka muna da haƙƙi da wannan sandan. Muna da haƙƙi da wannan sandan, saboda haka idan har ta tabbata wannan sandan tashi ne, to ya kamata a zo a raba ta, a kasafta, kowace ƙabila ta ɗauki taka, kowane dangi da wani gida a bata.
Kowace kabila a bata nata, alhamdulillah.
Muna da Dakkarawa, Dukkawa, Kambarawa, Basawa, Kamkawa, duka nan muna da su, to duka suna da haƙƙi da wannan sandan.
Na'am.
To ba mu yadda da wannan sandan nan ba. Sannan kiran mu ga gwamnatin Kano da ma gwamnatin Bauchi akan wayannan dakarun tsaron guda biyu, tsakani da Allah suna cutar da addini, suna cutar da suna annabi, suna cutar da mutane, suna watantar da jahilai waɗanda ba sa da addini.
Na'am. Sosai.
Saboda mutane ne da suke jefa shubha a cikin rayuwa, a cikin rayuwar mutane.
Na'am.
Duk wani abu na wanda zaka saurara, zaka saurari shubha. Sannan akwai wani kira na musamman wanda za mu yi ga gwamnatin Katsina, wanda kuna da murya Ya kamata ku kira a gwamnatin Katsina akan wancan ƙaton banza ɗan Tatsine, ya kamata shi ma a kira shi.